Yana aiki da wani kamfani da suke ba da bashi a biya da ruwa, da wannan kuɗin suke biyan albashi. Shin ya halatta a ci gaba da aiki da su? Wannan haramtaccen kamfani ne. Idan aikin su kenan kawai ba da bashi a biya da ruwa. Aiki da su idan ba lalura ba bai halatta ba. Shi kuma lalura na riga na, kamar yadda na ce, har littafi ma na yi, ban sani ban tuna an buga ko ba a buga, amma ga masu buga wannan. So lalura ta Hausa daban da lalura ta shari'a, abinda shari'a ke kira lalura. So wannan baya cikin irin maganar da ne na cewa a shiga bankuna aiki kaza da sauransu, wanda za a yi tanzilul hajati manzilatar darura, saboda alhajatul amma tunazzalu manzilatar daruratil khassa, ba daidai bane. Shi wannan aiki a irin wannan wajen, in aikin su kadai kenan, to gaskiya bai kamata ba, sai a babin lalura sosai. Wannan ya tambaya, a cikin sallan janaza za a iya karanta tahiya? Saboda wani malami ya ce mishi za a karanta. Ita dai sallan janaza abin da ake so kawai a addu'a ga mamaci. A wajen malaman Malikiya, addu'a kawai ga mamaci, ko da bayan kowace kabbara addu'a kai. Wasu malamai sun rarraba, bayan kabbaran farko ka karanta Fatiha, bayan kabbara ta biyu ka karanta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan kabbara ta uku ka yi addu'a ga mamaci, bayan kabbara ta hudu ko ga mamaci da kanka da sauran al'umma, ko kuwa bayan kabbara ta hudu ka yi addu'a ga kanka da sauran al'umma, sannan ka yi sallama. To amma dai abin da ake nema, ko da aka yi kabbara na farko kawai cewa kake, "Allah ka ji kanshi, ka sa ya huta, Allah ka sa aljanna makomansa, Allah ka sa shi cikin shafa'an manzan Allah." Aka yi kabbara ta biyu ma ka faɗa haka, aka yi ta uku ma ka faɗa haka, yayi. Wallahu a'lam. Wato wannan ya tambaya wai mahaifiyarsa ta rasu ana bin ta azumi, kamar misali zai iya ciyarwa a maimakon ta? Ya danganta. Idan an sami damar ramawa ba a rama ba, hukuncinsa daban. Idan ba a sami damar ramawa ba gaba ɗaya, to ai bai zama an bita ba, ko bai zama an bita ba. Misali, an fara Ramadan ba ta da lafiya, ba ta warke ba, sai kuma ta rasu 15 ko 16 ga watan Ramadan. Kaga waɗannan azumin ba su zama wajibi don lokacin da za ta yi shi bai yi ba, ko? Amma idan misali na bara ne ba ta rama ba sai har yanzu, to za ka ciyar a maimakonta. Amma za ka iya yin mata azumi, to matsalan saɓani ne. Malaman Malikiya a wajensu ba za a yi ba, sai dai ka ciyar, saboda su suna bambanta ibadatul abdan da ibadatul amwal. Abin da suke ganin wani zai iya ma wani ibadatul amwal ne, ko ibadan da yake zusha bahai kamar hajji. Amma in dai ba haka ba, in dai ibadatul abdan ne, to ba wanda zai iya wani sai shi kansa. Wannan yana tambayan menene bambancin kalmomin da na faɗa, amma ya ƙara ɗaya: ta'abbud da tawassuli da tabarruki da istighasa. In aka ce ta'abbud, ta'abbud wato shine ibadan da gairu mu'allal. Malamai suna cewa gairu ma'alul, gairu mu'all, gairu mu'allal, duk dai abu ɗaya ne. Watan ibadar da ba ma'aqulatul ma'ana ba, ba ma'aqulatul, ana ce mashi ibada mahda. Wasu na bambance tsakanin ibada mahda da ta'abbud, amma dai ka ɗauke su a matsayin abu ɗaya kawai. Ibadan da ibada ce kaɗai, ba wai ibada ce kamar misali yanzu zakka, ai kaga ibada ce amma ma'qulatul ma'ana, dan mai arziki ya taimaki mara arziki, ko? Amma sallah ibada mahda ce, ko? Ko za ka ce ga wani illan da yasa ake ruku'u sau biyu a sallan asuba, sujada sau hudu da sauransu. Kaga ibada ce, tsantsar ibada kawai. Sun fi ba da misalin ibada mahda da taimama, suka misalta su da taimama da alola. Kaga taimama ibada mahda ne, amma alola ibada ce ma'qulatul ma'ana, saboda alola kaga ga tsarki ga kuma wanke jiki, akwai cika ma'anan tsarkin. Amma shi taimama ƙasa ne fa ka ɗiba ƙasa a jikinka. Amma shi ma kila da yanzu zamani ya zo an ci gaba, kila da sun san cewa ƙasan ma yana taimakawa wajen kashe wasu ƙwayoyin cuta, ko ihdahunna biturabin nan da hadisi ya koyar da mu. Amma shi kaga alola ibada ce ma'aqulatul ma'ana, wato wanda mai yi, na taɓa gaya mana hikiman ai da ake ma wanke hannu da shakawa da kurkura baki, ko da kurkura baki da shakawa, wanda yake asalin su ba sa cikin umarnin, ainihin umarnin alolan. An sa su ne saboda bawa Ya tabbatar da tsarkin ruwan wannan wanda malaman Malikiya suka ce, wanda kuma masana suka ce wannan ta'arifin na malaman Malikiya ba wani ta'arifi da ya kai shi a cikin ta'arifin ruwa mai tsarki. Ko malam ya tagayyar launuhu aw ta'amuhu aw ra'ihatuhu mimma ko bima yufariquhu galiban. Ba wani ta'arifi. Ko da yake ka san ma Imamu Ibnu Taymiyya ya ce in kana son ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sau da kafa, to ka shiga mazhaban Malikiya. In kana son ka bi manzon Allah sau da kafa, inji Ibnu Taymiyya, to ka bi Malikiya. Na'am. To ta'abbud shine ibadan da aka yi ta wacce ba wannan ma'qulatul ma'ana din ba. Tawassuli kuma shine kama kafa da wani bawan Allah don samun wani abu wajen Allah. Tabarruki kuma shine neman albarka, kamar da sahabbai suke yi da gashin Sayyidina Rasulullahi ɗin nan, da arak ɗinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da inda ya sa bakinsa a kwano